نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir na Imamu Zahabi wanda Usaimin yayi. Muna kan alkabiratu saniya, ita ce qatlun nafs, kashe rai. Allah ya sauke. Yau 14 ne ga watan 4, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1442. Mun gama da ayoyi da suka zo wanda suke ba da tsoro da wasu hukunce-hukunce masu zafi da tsanani akan wanda ya kisa da gangan, ya kashe mumini. Amma kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Maganar COVID-19, waye ya bincike a kai? Babu. Shikenan. Ni ba ni da ta cewa a kai in ba na samu bayani ba. Sai tambaya ta biyu yake cewa, assalamu alaikum. Tambaya, mata tana iddan saki na uku sai mijin ya mutu. Shin ma wannan lahajarsa ina ganin har yanzu da ɗan saura. Ya rubuta cin za ta ƙarasa iddan saki ne za ta yi, ko iddar mutuwa za ta yi? Cin tana gado? Ni yadda aka rubuta nake karantawa, saboda yadda ya rubuta haka zan karanta masa, kuma kowa dai ya gane abin da yake nufi ko? To matar da aka sake ta saki uku, manzala sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da tana da idda, amma la sukuna laha wala nafaqa. Ba za a ajiye ta a gidan ba, kamar yadda in an sake mace saki ɗaya za ta zauna a gida ta yi idda, kuma in saki biyu ne ma za ta iya zama a gidan ta yi idda, kuma akwai ciyar da ita, alaƙa ce ta auratayya babu. Matar da aka sake ta saki uku ba ta da wannan matsayin. Ina jin kuma kowa ya gane abin da yasa aka hana ta wannan matsayin, saboda ita waccar akwai hikimar za a iya dawo da ita. Shi yasa ma fuqaha suka ce raja'a din zai iya faruwa ta fanni biyu, ko dai raja'ar ya ce na dawo da ke da baki, ko yayi da aiki. Shine idan ya je ya sadu da ita to ya nuna ya dawo da ita. Amma matar da aka sake ta sake uku ba ta da wannan, ba maganar ta zauna ta yi idda ma a gidan mijin da aka sake ta, saboda gudun fitinar zina za ta iya afkuwa, shedan zai shiga ciki. Dukkan alaka an katse ta. An gane? Don haka ba za ta zauna ma a gidan ta yi idda ba, amma iddar kuma dole sai ta yi ta, Saboda an rabu kila da saduwa ko da ma ba saduwa a matsayinta na mata, an sake ta, sai ta yi jinin nan guda uku. Sannan babu alaƙa ta auratayya a tsakaninsu. Sannan kuma babu maganar gado, ko ta gama idda ko bata gama idda ba, ba maganar gado, domin saki uku ce, ba'ina ce. Abinda ake kira talaqul ba'in, sakin da yayi nisa duk wata alaka ya katse ta, babu ita. Sai dai malamai suka ce sai dai idan bai da lafiya ya sake ta kuma nufinsa kada ta gaje shi, nufinsa kada ta yi gado, to nan kuma malamai suka ce za a ba ta gado. Amma in ba da wannan ba ne ya sake ta, to ba maganar ta ci gado. Ko an fahimta? To yanzu me ya ba ta gado? Ba ku sani ba? Mummunan niyyarsa. Mummunan niyyarsa ne ba ta gado. Ai a fili magana take. An ce ba gado dole kuma ta idda saboda saki uku aka yi. Sai dai in an fahimci ya sake ta dan yana jin zai mutu a rashin lafiyar, dan kada ta ci gado sai ya sake ta. Ko kun fahimta? Saboda me za ta ci gado yanzu? Mummunan niyyarsa da yake da ita a kanta. Na fata an fahimta. Sai musulunci ya ce to tunda kana da bakar aniya, to yanzu sai an ba ta gado, don dama ya nesanta ta ne don kada ta ci gado. To sai ya mutu a cikin wannan rashin lafiyar da ya sake ta. Wannan shine zai bata, amma ba magana kuma dawowa maganar wani aure ko wani abu tunda ka san ya mutu. Ko? Yawwa. So wannan shine. To wannan dai kun ga takarda ce a cike da rubutu ko? Za a sha karatu kenan. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da rufin asiri duniya da lahira. Ya sa aljannar firdausi ne makoma. Amin. Malam, akwai wata baiwar Allah ne ta shiga cikin addinin musulunci, 'yar Enugu State, 'yar Enugu State ne. Bayan ta musulunta sai mahaifanta suka kore ta, sai Allah ya haɗa ta da wani bawan Allah musulmi ɗan arewa, Hausa Fulani. Abin da aka rubuta nake karantawa. Yawa, ɗan arewa Hausa Fulani, sai ya aure ta. Yanzu haka yaranta biyu, mace da namiji, suna zaune a nan Gombe, unguwar Real Quarters, layin kai ba za a faɗi sunan mutumin ba, ka yi haƙuri, ba za mu faɗi sunan gidan mutumin ba da kasa. In kuna yin abu ba kwa iya tunani akan kawai sai ku kwantsama shi. Yanzu haka mahaifan mijinta sun kore shi, wai tun da ya auri tubabbiya. Malam, suna cikin wani yanayi, ɗakinta taburma ne kawai wanda suke kwanciya a kai, sai roban plastic guda biyu. Ɗakin da suke ciki ma wani bawan Allah ne ya biya musu kuɗin haya. Malam, wannan ‘yar uwa tamu tana buƙatar taimako yanzu. Malam, wani irin hanya za a bamu na mafita a cikin rayuwarta? Wassalamu alaikum.
Wa rahmatullah. Domin ƙarin bayani a tuntuɓi wannan nambar. Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Amin. To an ji takarda ko? Ga kuma namban waya an bayar 070 5499 3633. To irin wannan lamari ne wanda yake da shi labari yana iya ɗaukan gaskiya, yana iya ɗaukan ba haka ba. Amma yanzu yadda aka ba da namba, ko yana buƙatar a kira shi ne shi wanda ya ba da nambar. Amma da zuwa ya yi da ya fi mana, da a ce zai ba a ba mu namba mu kira, saboda ai namba ma ba mu san ta me ba ko yawa. Sannan jama'a, irin wannan matsala ta sa zan yi wasu maganganu kuma sai dai a yi haƙuri. Yanzu kun ga ya faɗi anguwar ko ta can haka ne, can wajen bypass ne ko layin. To yanzu misali duk masallatai da limamai da masu kuɗi da suke wannan yankin ba a iya zuwa a koka musu su yi wani abu. Ko kun fahimci me nake nufi? Ni wani lokacin ina ga kamar mutane suna barin mahallin da ya kamata su yi. Yanzu a wannan tsukin masallatan juma'a ma nawa ake da su? Ba a iya zuwa a ɗauko liman ɗin a nuna masa a tsukinsa a yi magana, kuma a samu wasu su ma fuskanci iyayensa da suke cewa sun auri tubabbiya, wanda watakila za ka samu a anguwar iyayen da suke wannan magana, watakila limamin da yake jan sallah a anguwar suna jin maganarsa, ba kamar wasu baƙi su zo su shigan musu ba wanda suke nesa da su watakila. To amma kaga sai ku ɗauki abu sai ku zo nan. Ni wani lokaci abubuwa suna yin yawa, bari in gaya muku gaskiya. Yanzu kun ga ranar da na zo karatu nan, akwai mara lafiya ya yi accident wanda ba a san shi ba. A katin sama da aka zo asibiti akan abin da aka rubuta unknown aka rubuta don ba wanda ya san shi. Daga baya Allah ya sa aka samu wasu suka gane shi, suka gane ‘yan uwansa ne. Baya iya magana. Abin da ake nema za a yi CT scanning 80,000. Asibiti ba su biya ba. Kawai ‘yan uwan ba inda suka ga ya kamata su je sai guna. Kuma in an zo ku an yi karatu ba mai ba da kokobo. Ni albashi na ma bai kai 80,000 ɗin ba na wata guda, bai kai ba. Sannan ba ni da shago, sai gona ta ita ma masu kiwo sun cinye ta. Yanzu da Allah masu kuɗi ba za su yadda idan irin wannan problem ɗin ya tashi mu rinka tura musu mutanen nan ba su rinka taimakon su. Ba wanda zai yadda ya irin wannan aikin yanzu. Mutum ɗaya shine zai shiga aljanna, ko mutum ɗaya shine ake son ya samu lada. Jama'a, ku yi makan ku faɗa mana. Wallahi malam, da kyar muka bi can muka bi can muka sama masa 30,000. Daga baya muka samu 15,000. Shi ne abin da ya sa aka yi masa CT scanning, har yanzu bai fara magana ba. Daga rana ya ɗin zuwa yanzu ina gaya muku, mutum uku kuma sun zo gona ba su da lafiya in nema musu kuɗi. Jama'a, ya zan yi? Tsakani da Allah, akwai mutane masu kuɗi su yadda mana su ba mu layukan wayansu Idan irin wannan ya samu, mun samu tabbacin problem ya tabbata, sai mu kira ka mu ce to gawa ne nan yana zuwa saboda buƙata, ko za ka iya taimaka masa. Amma mutane su tara biliyoyin kuɗi su zauna. Ai ko a garin dabbobi ba wa ganin turawa nan da yake wasu abunsu, sai wani ya ce shi kuɗinsa ma in ya mutu a ba ma kuliya ko a ba ma karansa. Yanzu a haka jibi Laraba za a yi wa wani mutum aiki, ya karye shekara 2 yana kwance. Abin da ya zo guna yake nema 250,000. Ina zan samu kuɗi ma Laruna, tsakani da Allah? Wallahi dalili ne kawai yasa nake faɗan wannan maganar. Na yi shekara da shekaru cikin wannan halin, amma yanzu dalili ya yi dalili kawai zan faɗa don kowa ya sani ba ni da yadda zan yi ni yanzu, ba ni da yadda zan yi wallahi. Idan wannan karatun ne da kake ji muna yi kake tsammani shine kuɗin, ka zo ka tsaya ka kalla ka ga ko lokacin da muke karanta ayoyin ana ruwan kuɗi a gurin, za ka ga za mu tashi ba mai ban ko kobo, kuma haka za mu watse. Wani ma idan muka tashi zai tsare ni a nan ya ce shi bai da kuɗin acaɓa, na masa karatu kuma in ba shi kuɗin acaɓa. Ya kamata ku kalli wannan matsalar. Ina imaninmu yake da a unguwanni? Kwanan nan na yi wata lacca, ku yi haƙuri zan faɗa wallahi, saboda matsalar ku ce wallahi. Al'umman nan tana da matsala, gaskiyar magana. Kwanan nan na yi lacca saboda lalacewar matasa. Wataƙila wasu sun ji, har gidan rediyo suka ce sai sun sa. Yaro ne yana da waya ta 30,000, ubansa ne ba shi da lafiya, sai a kawo shi gurinmu mu nemi taimako mu ba shi. Kai me kake da wannan wayar da ba za ka sayar ka saya ma ubanka magani ba? Kuma wallahi ba za ku saya ba. Wace irin al'umma ce? Ya zo da uban, na ce masa kana da layin waya? Ya ce eh. Na ce gaya mun nan ba. Ya gaya mu. Na ce masa ina wayar take? Sai ya fito da ita. Na ce masa yanzu ta kai nawa? Babanka yana neman magani na 5,000, kana tiyawo da shi kana neman taimako. Me amfanin wayar ka da ba za ka sayar ka saya ma ubanka magani ba? Ba sai Allah ya maka abin da ya fi wannan ba? To haka fa jama'a suke. Kwanan baya jama'a, abin da ba ku sani ba ne, ba ku san wannan halin ba. An zo min da yaro, wallahi tallahi hanjinsa a leda yake ɗaure, billahi lazi. Tun daga wata anguwa can ƙarshen gabar da garin nan aka zo da shi. Duk anguwannin nan an wuce, sai gidana za a kai shi. Aka je na fito hanjinsa a leda. Na ce waye ya sa hanjin a leda? Suka ce mun likita ne ya ɗaure. Na ce to tun da likita ne ya ɗaure, ya san wata illa ba za ta faru ba. Daga nan kawai ba inda muka wala muka tafi asibiti da shi. Duka duka abin da ya ci 70,000. Yanzu haka yaron ya warke. Maganar da nake maka ya fi wata 7 yanzu da warkewa. Dalili ne nake gaya maka wannan, duk ba ku sani ba. Ina zan samu kuɗi in yi wa mutane wannan aikin? Kuma ni na biya kuɗin cikin falalar da Ubangiji ya mun na ɗauka na biya. To ni yanzu an zo ga ƙarshe, don gona ta ma masu kiwo sun cinye ta. Yes, taki ma buhu 9 na zuba a ciki, na nemi takin, amma yanzu an cinye. Wani yana nan a dankare da kuɗi ba zai iya ceton rayuwar. To yanzu wannan, yanzu a samu limamin masallacin juma'a na wannan area, a anguwar na san akwai masallatan juma'a sun kai nawa, ba za a iya zuwa a samu liman a karanta wannan takardar a cikin jama'a mai imani, mu ce mu je mu ga gidan inda gaske ne, a nuna mana inda take kwanciya akan taburma din. Don akwai maƙaryata, akwai maƙaryata. Saboda ina cikin system ɗin na san ƙaryar da ake yi. Zan ba ku misalai guda biyu.
Ɗaya zuwa aka yi aka mun sallama na fito, matarsa ne tana naƙuda, ana neman leda 3 na jini. Wallahi malam, na ce ba ni da kuɗi, ka yi haƙuri, Allah ya ba da sa'a. Na tafi, sai da na shiga gida sai na tuna cewa na ce yanzu idan matan nan ta mutu, ai shi Allah ya san ina da kuɗin leda 3 kam na jinin, kuma ban bashi ba. Billahi lazi abin da ya fito da ni kenan. Na sa aka bi shi aka kira shi, nawa ne kuɗin leda 3? Na ƙirga kuɗi cas na bashi. Bayan sati 1 da sati 2 ne muna zaune, sai ya zo zai wuce, ya tsaya muka gaisa. Bayan ya wuce na ce, af, kaga wannan da na tambaye shi wallahi in ji labarin matan nan wata warke kowa. Sai ya ce wa gaya maka yana da mata? Ya ce ya dan iska ne, ni na san gidansu. Na ce a to mu bi shi. Wallahi ƙarya yake malam, ƙarya yake. Akwai wanda kuma shi duka duka bai ma wuce sati 2 ba abin ya faru. Ina zaune a gida, tunda a gidan sama nake. Ya gara in gaya muku ne, amma ba ni aka gidan, kuma kowa ya san an ban gidan, ko ba ku sani ba? Wannan motar ma da ka gani ba ni aka yi. Yawa, wannan rigar ma da kake gani wallahi ba ni ita aka yi. Wallahi billahi nake gaya maka, saboda za ka ɗauka kuɗi nake da shi, wallahi duk ba ni aka yi. Eh, wasu ne bayin Allah suna nan, ‘yan kasuwa ne. Kar ma kai tsammanin waɗannan masu awano, wallahi ba su bane, kasuwa ne. Gara dai in gaya muku ne kusa ne, saboda matsalar ga yadda take. Ina gidan sama sai na hangi wani mutum, na ɗauka idan akwai wasu irin manyan riguna, na waiwaya ne dan ga liman ko yana da irinta. Akwai wasu irin manyan riguna masu asake, an gane, wanda ake naɗe su a takarda haka, irinta ne a jikin mutumin. Ya saka ta kuma ya yi rawani. Sai na hango shi daga sama, sai na turo yaro na ce ka je ka ce ka je ka fita daga ka fita ƙofar gida, wataƙila ya rasa wanda zai aiko ne, in guna ya zo zai maka magana, ko ba guna ya zo ba shikenan. Shikenan kafin yaro na ya sauko yana shara ne, sai na ga ya tsaye da wani mutum, na ce yawa zai yi magana ma. Ashe tambayar mutumin yake kuɗi. Sai mutumin na ga ya sa hannu a aljihu, sai ya cire wani abu sai ya bashi. To ko ce masa zai samu mai gidan nan ko ba zai samu ba ne ce ko yare ne. Sai mutumin ya wuce, shi ma sai ya bi shi. Ina dai bin sa da kallo, ina sama ne. Ya tafo, akwai gidan wani mutum ta haka, sai ya tsayar da wani mutum a ƙofar gidan shi ma, sai ya masa bayani ko me ya gaya masa, shi ma sai na ga ya cire kuɗi ya bashi. Kaga mutum uku kenan. Sai ya wuce. Na ɗauka zai hau mashin can bajan bakin titi, don daga can ina kallon har titi. Sai na ga can ma ya kira wani mutum ya yi bayani, sai shi ma na ga ya cire wani abu ya bashi. Kaga mutum uku. Yana dawowa bai hau mashin ɗin ba, sai sake zai dawo gidana, ina kallonsa duka. Sai ya haɗu da wani mutum, sai ya masa bayani, shi ma na ga ya cire wani abu ya bashi. Kaga mutum huɗu. To shi kenan, sai na ce fita, ya dawo. Yaro na zai fita, ya ce ai gurin ka ya zo. Shi kenan sai na sauka muka gaisa, ya sha rawani wallahi ma. Muka gaisa lafiya lafiya. Na ce masa ya dai na wata malam. Ya ce wallahi malam ba ni da lafiya ne, kuɗin da zan hau mashin in je medical center ma ba ni da shi. Na ce masa da gaske kake? Ya ce wallahi tallahi da gaske ke. Sai na ce wallahi tallahi ƙarya kake. Wallahi na ce wallahi tallahi ƙarya kake. Na ce duk abin da kake ina kallon ka. Na ce in ma za ka je ka ce su dabaru nake, sai dai ka je ka faɗa, amma wallahi duk ina kallon ka. Na ce ka tsaya a nan tsawon lokaci, Ya ce eh. Na ce wani mutum ya zo ka tambaye shi ya baka wani abu, ka wuce gaba ka tambayi wani abu, ka je bakin titi wani ya baka, ka sake dawa ka gamu da wani, wani ya baka, yanzu ka dawo. Cire wannan rigar mu caji aljifinka in ba kuɗi. Wallahi malam. To kaga akwai ƙarya a ciki. Ko da ka muna ganin abubuwa iri daban-daban. Amma dai ni shawara ta gare ku a anguwanni, ku rinka tunani a samu dattawa masu amana ake sawa. Yau jama'a ko irin yadda mazaje suke mutuwa a hatsari, kaga mutum da shi ake sallah a masallaci, ya yi hatsarin mota ya mutu, ‘ya'yansa an koro su a islamiyya, ba wanda zai yi tunanin ya biya musu. Idi na Allah ya zo, ku saka ‘ya'yanku a mota, ku ɗinka musu sababbin riga, ku ɗauke su a mota. ‘Ya'yan marayun nan suna zaune suna gani. Ai ko ba a gaya muku ba kun san ba mu kyauta ba. Wallahi tallahi ba mu kyauta ba, saboda kai ma wata ranar mutuwa za ka yi. A samu a masallaci a ce akwai 'yan kwamiti haka da aka ɗan shirya, wanda ko da salare ne. Zan fa gaya muku wani sirri da ba ku sani ba, ina cikin sa ne. Shekara kusan 11 nake da wannan sirrin. Idan aka biyan salare zan iya cire 3,000 sai in ajiye. Ni na cire su ba nawa ba ne, ba nawa ba ne. Sai azumi ya zo, akwai ‘ya'ya makwabta da na sani wannan da iyayensu sun mutu, zan siya yadi in ɗinka musu koda mai arha ne da wannan kuɗin. Karon farko da na fara yi sai na samu na yara 10, yadi mai sauƙi da kuɗin ɗinkin da komai. Wata shekarar da ta dawo sai na samu na mutum 15, tunda ana mun promotion. Kai ma ya kamata kai ma Allah promotion. Ba girgiza mun kai za ka yi ku ta kabbara ba yi za ku yi ba, shirme ne. Tsayawa za ku yi a masallacin anguwanni a rinka irin wannan, sai a ɗan ajiye wani abu. Wata rana kai ne za ka mutu. Wallahi billahi malam, mace mijinta ya mutu da 'ya'ya nawa, ruwan nan da aka yi katangarta duka 15,000 ne ina jin zai ci. A inda nake duk an rasa yadda za a yi. Aka zo aka sami na samu labarin 15,000, katangar tana nema ta faɗi, gidan ya fito tsirara. Ya Allah zai mana, ya Allah zai taimake mu. Kuma wallahi ina gaya muku, duk wanda ya sa irin wannan tunanin a zuciyarsa zai yi, billahi lazi duk abin da ka bayar sai Allah ya dawo maka da shi. Na taɓa baku a nan da azumi 100,000 kafar wani ta karye, ita ne kuɗin aikin, ita kaɗai nake da ita. Kafar ta zo lalacewa, idan ba a yi ba za ta lalace, 100,000 ake nema a asibiti. Ina ba ku misali ne saboda ku ɗauki darasi. Duk wanda bai daure ba wallahi ba zai yi ba, sai ka daure. Muka je aka yi aikin nan, yau na ba da kuɗin, washe gari Allah ya bani ban iska, sai a rana ta biyu sai ya ce ga kuɗin ka nan. Ina zaune wani ya zo ya sallama, shi ya dai dan Allah ka yi haƙuri, zan maka kyauta, ka yi haƙuri. Sai da ya ban haƙuri, sannan ya ban kyautar 100,000 na karɓa. Na ce oho dai, Ubangiji ya dawo min da kuɗi na, kuma wallahi ladana yana nan. Billahi lazi, in dai za ku tsaya ku yi dan Allah, wallahi Allah zai taimake masu kuɗin nan. Duk wanda yake kusa da su, dan girman Allah ya isar musu da irin wannan saƙonnin. Kuma akwai manyan ma'aikata waɗanda suke da kuɗi, albashinsu ya yi girma, su ma su rinƙa yin wani abu. Ni ba cewa ne a zo anguwar da kake ana mutuwa, a anguwar da nake ana mutuwa, anguwar da kake kai ma ana yi irin wannan. Kuma haka kawai ɗan wani talaka zai zama ba yadda yake da shi, kuma rashin lafiya ya same shi, a ƙi taimakonsa. Wani irin zaman tare ne, wani irin ƴan uwantaka muke da shi na addini? Da Allah a canza hali. Ko ba ku ji ba ne? Yanzu kaga wannan abun da kyar za a iya yin sa a unguwannin, amma shawara ce wacce tana da kyau, tana kuma da muhimmanci. A zauna a kalle ta da idon basira. Ana samun irin wannan.
Ana samu irin wannan wanda za ka ga ya shiga wani hali ba da billahi lazi duk yadda kake jin da lafiya kana jin wai kai yanzu kai ne, billahi lazi za a zo lokacin da baka isa ba. Rashin lafiyar nan in ya same ka ba abin da za ka iya yi wallahi. Wanda kuma duk kaga ya samu ba wasansa Allah yi ba. So a buɗe ƙofa masu kuɗi da Allah su yi ƙoƙarin su yi irin wannan a masallatai a anguwanni na taimakawa mutane. Su kuma limamin su zama masu amana. Don ka zama baka da amana aikin banza kake da shi wallahi. Ba kawai ka zo ka tarera wa mutane kira'a shikenan a baka amana ka cinye, ba daidai ba ne. Saboda a taimaki waɗanda suke raunana. Akwai waɗanda sun girma in ka ce ba za ka taimake su ba su je ƙarfinsu ya fitar da su. Amma ɗan yaro ƙanƙani ubansa ya mutu yana da buƙatar a taimake shi. So yanzu ga abin da ake ciki. Takardar tun rana ya cewa aka ba da ita, to amma da yake na riga na rufe karatu ana sa ta cikin tambaya ne. Sai jiya da na buɗe littafin ina dubawa sai na ga abin a ciki, amma ni ban kira namban ba. Idan wani zai kira to in sake karantawa. Da ka kira? To yawancin matsalar shi da duka yawanci waɗanda suke taruwa a gurin karatun yawanci dukkansu mabukata ne. Kowa ma yanzu in ka cire naira 500 zai yi wuf ya wufce ta anan. Saboda shi ma yana tunanin karyawan safe. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara. Ai kaga matsalar kenan. Su kuma masu kuɗin ba sa zuwa wajen karatu. Masu samun salaran da ya wuce hankali ba sa zuwa nan. Nawa ne salaran ɗan majalisa? Na? Kuma irin wannan ma ya kamata a ce gwamnati tana tallafawa wani lokaci. 070 54 99 36 33. Wallahu alam. Shawara ta shine gare su shi ya je wajen masallacin da ya fi kusa da wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, ya ce wajen da'awa kwamiti. Akwai a ba yawa ba, kai ma yi za ka yi, ba cewa za ka yi mutane yawa ba. In ana batun ka shiga aljanna kai ma ka tsaya sai ka shiga, ba cewa za ka yi yawa wasu su je su shiga aljanna kai kana nan kana zaune ba, ba haka yi kama ko ba gaskiya ba ne yawa. Amma ku rinka cewa ni yawa a yawa, to shi kenan wato yanzu kai ba ruwanka, ba a ɗauke maka ba. Zahaba ahlud dusuri ne bil ujuri. Akwai kwamitin da suke kula da sababbin musulunta, za su shiga su nemi yadda za su yi, watakila ma su nemi har gidan, sai sun tabbatar da gaskiya. Allah ya sa a dace. Kai za ka ba su nambar aiko su kwamitin da'awa. Yawa mai takarda mun karanta, amma muna tsammanin kwamitin da'awa za su iya shiga cikin al'amarin. Amma su iyayen ya kamata a gargaɗe su. Na? Yawa, a ba sai an tashi buga ta. Su iyayen da suke ta maganar ya auri tubabbiya, kai ka jifa. Ka dubi mutum yana kore wanda ya tuba a musulunci. Wannan kalmomin sun yi muni, ba daidai ba ne wallahi. Tun ya musulunta a rinka ce masa tubabbe. To su sai na Abubakar riya za ka yi da su, sai na Usman, su sai na Ali, su sahabban da duk suka zo suka tuba suka karɓi musulunci, su kuma ya za ka yi da su? Dan kan an haife ka a cikin musuluncin, amma waɗanda suka tuba ba su bi kama darajar ba.
Waɗanda suka tuba suka shigo musulunci a zamanin Annabi, za ka iya haɗa kanka da su saboda kai ka an haife ka a cikin musulunci? To a daina gori, yamunnuna alaika an aslamu. Qala ta'ala, a ƙarshen ayar da muka tsaya, wa idhal mau'udatu su'ilat, ya ce idan wacce aka bisna a cikin ƙasa aka tambaye ta, bi ayyi zambin qutilat, wani zunubi kika yi aka kashe ki? Wannan duka yana magana akan aibi da girma wato na kashe rai. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai al-mubiqat, waɗanda suke masu halakar da ɗan adam. Hadisinmu na baya ya kawo wannan ruwayar, shi yasa mala ya ce maka sabaqa takhrijihi, bayani akan yadda aka fitar da hadisi an riga an gabata, yana da martaba irin ta Hasan. Saboda haka manzo Allah ya ce shafi 18 ne, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakar da wato ɗan adam. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci qatlun nafs, kashe rai. Fa zakara qatlun nafsi, sai ya ambaci wato qatlan nafsi, kashe rai, allati harrama Allah, wacce Allah ya haramta, illa bil haqq, wato sai dai idan da haƙƙi. Haƙƙi kuwa shine Annabi ya faɗe shi a cikin wani hadisi, a kashe rai da haƙƙi shine da yake cewa la yahillu damu imri'in muslim illa bi haqqil, illa bi salas ko illa bi haqqil islam. Baya halatta a zubar da jinin mutum musulmi sai da abubuwa guda uku. Annafsu bin nafs, wanda ya kashe rai da gangan a kashe shi. Sa'an nan sai kuma as-sayyibu zani, bazawari mazinaci wanda ya taɓa yin aure sannan ya yi zina, a jefe shi. Sannan sai mutumin da ya kafirta ya bar addini, al-mufariqu lil jama'a, wanda kuma barinsa zai kawo rarrabuwar kan musulmai. To waɗannan guda uku su ne haƙƙin islam. Shi yasa nan ya ce ya ambaci rai wacce Allah ya haramta kashe ta illa bil haqq, sai da haƙƙi. Wa qala rajulun lin nabiy sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum ya gaya mu Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ayyu zambin a'zam inda Allah ta'ala, wani irin zunubi ne yafi girma a gurin Allah Maɗaukaki? Wani irin zunubi yafi girma a wajen Allah? Wani irin zunubi yafi girma a gurin Allah? Ƙala, sai Annabi ya ce, an taj'ala lillahi niddan, shine ka sanya ma Allah kishiya, ka rinka bautar Allah da wani, ko mutum ko mala'ika ko gunki ko dutse ko rana ko farin wata ko wani abu mai kama da haka, ka rinka bauta masa tare da Allah. Wannan shine zunubin da yafi kowanne girma. Wa huwa khalaqaka, kuma Allah shine ya halitta ka, bai shawarci kowa ba ya halitta ka, ba taimakon kowa ya halitta ka, ko mahaifiyarka ba ta da hannu wajen halitta ka, ba ta ba da taimako ba wajen halitta ka, sai Allah ne kawai ya halitta ka. Domin abin da ta iya yi shine ɗaukan ciki, amma ta ce a gyara can wajen halitta ka, ko kuma ta ce a yi ka kyakkyawa, ba ta da hannu, ko a yi ka ɗan dogo siriri, ba ta da hannu, ko ta yi ka ɗan lukuti, ba ta da hannu, ba hannunta a cikin wannan, ba ta taimaka da komai ba. Wa huwa khalaqaka, Allah shine ya kage ka, ya ajiye ka cikin mahaifar mahaifiyarka. Ya za a yi ka sanya masa kishiya? Wannan shine zunubin da yafi kowanne girma. Qala, sa'an nan summa ayyutan, sai mutum ya sake cewa sai kuma wanne? Qala, sai Annabi ya ce, an taqtula waladaka, shine ka kashe ɗanka, khashyata, dan jin tsoron an yut'ima ma'aka, an yat'ama ma'aka, ko ya ci tare da kai, ko kuma ka ji tsoron ciyar da shi, ka kashe shi saboda Wato ba ka son ya ci tare da kai. Akwai mutanen da suke jin tsoron ciyaswa kuma ba sa son ‘ya'ya saboda ba sa son su ɗauki ɗawainiya, amma kuma suna son yin jima'i. To sai ka daina. Ba zai yiwu ba? To in ko ba zai yiwu ba, ai ko ba zai yiwu ka hana Allah halitta ba ko? Kwanan nan an zo da wani rikici, wani ya sadu da matar ta yi ciki, ya ce ta zaɓi ɗaya, ko ta je ta zubar ko kuma zai sake ta. Shi ne ya tambaye shi, na ce masa, kana jin aljani ne ya zo ya sadu da ita ko kai ne? Ya ce wai shi ne. Na ce, wannan ai rasa kunya ne kuma ka zo ka faɗi wannan magana. Ya ce kai ka sadu da ita, jininka kuma baka son sa, jininka ne fa kuma baka son sa. Shi yaya sun ishe shi. Na cewa ya gaya maka mai arzikin ya zo? Wataƙila duk matsiyata ka haifa, yanzu ne mai arzikin zai zo. Wallahi yana iya yiwa, ko kana jin ba zai yi ba? Duk waɗanda ka haifa watakila masu gwabzanka ne ma kila in ba a isa ba. Shi mai tausayin yana baya. Ka dubi 'ya'yan Annabi Yaqub, su 11 ne. Ƙanƙanin nasu shine Annabi Yusuf, ƙanƙanin na ƙarshen. Sai ƙaninsa Bilyaminu, su ne duk masu arzikin a ciki. Goman can duka ba masu arzikin ba ne. To ya za ka yi? Yanzu ka toshe hanya, mai arzikin bai zo ba. Idan za ka bar Allah, ka bar shi. Ka roƙi Allah ya baka salih, ka ce Allah ya azurta ka da ɗa na gari. Na ce amma idan kai wasa, wannan cikin da za ka zubar, in kai wasa shine sanadiyar da Allah zai fushi da kai kuma ka shiga azaba a kansa. Allah ne ya fara gini, yanzu kana son ka rusa. Ko ta hanyar haram aka samu ciki ba a yadda a zubar da shi, sai inda dalili na ilimin likitanci wanda an yadda uwar ba za ta rayu ba. Amma in Allah ya fara gini ka rusa masa, za ka gamu da shi. Wallahi billahi. Na ce masa ka sake jiki, kai kai kanka ne? Ai ba kai kai kanka ba, Allah ne ya yi ka. Ka sallama ma Ubangiji, ka yarda da hukuncin Allah, ka sallama masa, sai Allah ya maka abin da zai yi. Wataƙila mai arzikin bai zo ba, a nan gaba ne zai zo. Wai don jin tsoron kada ya ci abinci tare da kai. Da yawa za ka ga mutane, wani ya rinka ce maka to ai shi yanzu kuɗin makaranta ma, wace makarantar ce kake magana, ta alƙur'ani ko ta boko? Ai wauta ma kai tukunna a kuɗin makarantar ma. Ba kuɗin makarantar islamiyya yake magana ba, ba kuɗin makarantar da zai haddace alƙur'ani ɗansa zai karanta alƙur'ani yake magana ba, ba kuɗin makarantar da ɗansa zai karanta addini yake magana ba, kuɗin wace makarantar yake magana? Ba ita ne da yake kukan ba. Allah ne ya ce yanzu idan na mutu ba ni da digiri ko NCE, sai Allah ya tambaye ni bai yasa ba kai NCE ba a lahira. Na yadda sana'a ce, amma ka daina kafa ma Allah hujja zaka kashe halittarsa akan wannan. Ka daina kafa ma Allah hujja da wannan wai zaka kashe ɗa da zai zo saboda kana tunanin zai yi makaranta. Ka je ka tambayi manya-manyan shugabannin ƙasa waɗanda sun yi shugabanci a ƙasar nan, ba iyayensu ne suka biya musu kuɗin makaranta ba suka zama abin da suka zama. Ba Allah ba ne? Tun da kai yanzu in an tambaye ka an ce maka a Najeriya wa ya fi jin daɗi, sai ka ce shugaban ƙasa. Wa ya gaya maka? Ka ce dai shi ne yake alaƙaƙai, yana can a rataye, shi ne alaƙaƙai. Shugabanci daɗi ne? Hai ba daɗi ba ne. Ka zauna a maka shugabanci shi ne ya fi maka sauƙi da kai ka tsaya kai ne shugaban. Saboda duk mutanen nan sai an tambaye ka su. Ka tsaya kai a maka shugabanci, tunda kun ɗauki wannan shine jin daɗi. To akwai waɗanda iyayensu mara kai, akwai wani ma ya ce sai da ya yaron mai dafa tuwo ya yi shugabanci kuma a ƙasar nan, sai da ya je yana wankewa mai dafa tuwo tukunya a tarihinsa, sannan ya zo ya zama haka bai da uba.
In kana gadarar wannan ne, ka bar shi ya zo duniya kawai, Allah shi ya san yadda zai da shi. Idan ya zo kai iya bakin ƙoƙarinka, amma ka zo kana kafa ma Allah hujja, wai kuɗin makaranta ma yanzu ma guda huɗu ne. To sai me? Baka kai shi ma wanda zai haddace alƙur'ani ba, kana ta wani ihun banza, abinda ya zama wajibi a kansa ma baka sa shi ba. Duk wanda ka ji yana kuɗin makaranta, yana kukan kuɗin makaranta, makarantar boko ne, wallahi ba ta addini ba ne. Ka je islamiyya ɗin nan duk ka bincika, da kyar za ka samu malamin da yake ɗaukan 15,000. Ba haka kuke ba? A 7,000 da 9,000. Kuma su ne ‘ya'yanku su haddace alƙur'ani. Na taɓa zuwa wata makaranta, yara 15 suka haddace alƙur'ani a unguwar, a makarantar. Aka gayyace ni, wani ne babban bako mai jawabi. Na riga kowa kuma zuwa, na zo na samu ba su taru ba. Sai dama yana da ka'idoji, yana da wane ne. Ha, aka zo yara ga su a gabana. Sai headmaster, sai wane ne, sai sauran malamai a bayana. Na ce yaran nan da suka haddace alƙur'ani, ina iyayensu suke? Wallahi iyayen ba su zo ba. Kuma sun haddace alƙur'ani, ana taron taya su murna. Na ce a gaya ma iyayen, a gaya wa makarantar da su yaran, ba zan yi jawabin ba kuma zan tafi. Yara suka ce a. Na ce to kowa ya ɗauki waya ya buga ma ubansa ya ce ina nan a makarantar, na ce ba zan yi magana ba sai ubansa ya zo. Wani da aka buga masa yana can wajen Kaltungo. Na ce ku gaya masa sai ya zo. Sun gayyato ta kadari. Ku yi haƙuri da ni wallahi. Shi za wasu suna nan suna ta jin wani ya ta jin haushinka, wani wane ne. Ai ta yi dai a haka za a mutu. Eh, ba ku daina ba, ban daina ba. Haka wasu iyayen suka zo, sai da aka samu iyaye 12, kaga mun yi rashin uku ne suka zo. Muka zauna, na ce ta yanzu dan Allah yaron ku sun haddace alkur'ani ba za ku zo ba? Ai wai ai yau ne su za su je neman wane. Na ce masa wani neman abu za ka yi? Malamin da ya koya ma ɗanka alkur'ani ya haddace rana ɗaya, ba za ka iya zuwa ya nuna maka farin cikinsa, kai ma ka nuna farin ciki ɗanka ya haddace alkur'ani? Saboda ba ku damu ba wallahi, ba ku damu ba. Duk inda ka ji ana surutun kuɗin makaranta na boko ne, ba na addini ba ne. Kuma malaman Arabiya a musulunci daga sun kuskura suka ƙara kuɗin makaranta, dama 200 ne ake biya, wasu 300. Tam guda fa, tam guda a makarantun private na boko waɗanda suke da sauƙin ma, a yanzu da wuya ka samu makarantar da ba ta take karɓan ƙasa da 18,000 a tam, ƙasa da 18,000. Amma wannan a tam 300 aka ƙara ya zama 1,000. In uban yaro ya je, yaro ya je ya ce masa sun ƙara kuɗin makaranta, sai fara cewa arabiyar ma, eh, Arabiya kan kayan banza, arabiyar ma ba haka ba ne? To mu da kanmu muka wulaƙanta addini, muka ci masa mutunci, muka watsar da shi. Yanzu ka je wasu makaranti ka ga yadda zungura-zunguran motoci suke fakin da safe. Ka je kuma lokacin tashi ka ga yadda motoci jifa-jifai da marsandi da wane ne, motoci na fitar hankali, motocin kecere ne, wasu da tinted, ba a maganin waɗanda suke ciki. Ya zo ɗaukan yara ne. Da yamma kuma ka je islamiyya ka ga in za ka ga mota a gurin, mai ƙoƙari ne za ka gan shi da wani tsohon babur jincan, shi ma ba shi da kurumbo. Aikin banza, aikin wofi. Sannan mutane wasu zo su ce wai su suna son, wai sun girmama Allah. Wani Allah kuka girmama? Sai na faɗa. Aha. Jama'a, kuna ganin ba mu wulaƙanta addini ba, kuma ɓangaren Ubangiji ba mu wulaƙanta shi ba? Eh? To kuma shikenan sai Allah ya ta bib mu sai ya mana abin da yake so. Ilimin addinin ma ba mu mutunta shi ba. Yanzu da gwamna ne zai yi wannan karatun da nake anan, a ce shi aka kafa ma wannan tebur, Kai yanzu da baka ga masu zanna bukar sun yawa a gurin nan ba, masu zanna bukar zototo haka, don ko ba don Allah ba sai ka zo. Shi yasa wata rana taɓa mu gaya ma wani gwamna, na ce ka rinka zuwa masallaci da wuri, ba darduma ka ne za ta rinka zuwa da wuri ba, sai ka turo darduma. Kai darduma ana rubuta mata lada ne? Na gaya masa wallahi, na ce ka daina wannan, a zo a ajiye darduma kawai, aikin me take? Na ce ka zo da wuri kai nafila, ka ɗauki alƙur'ani, kwamishinoninka ko bai iya karatu ba sai ya ɗau alƙur'ani haka, billahi lazi zai sa haka zai ɗauka wallahi, ko bai iya karatu ba sai ya riƙe ƙur'ani haka. To kaga ko riƙe ƙur'anin ya za mu samu lada a wajensa. To ku zo mu tafi. Sun maƙala ayyu, sa'an nan sai mutumin ya sake ce ma annabi wani zunubi ne kuma yake bin na biyu. Kala sai ya ce an tazani halila tajar, ka yi zina da halalin makwabcinka. Shine mutum ya yi zina da matar makwabci. A'udhu billah. Wasu mutane shaidan ya same su. Allah ka tsare mu daga sharri irin na shaidan. Eh, kowa ya addu'a Allah ya raba shi da sharrin shaidan. Idan ka ga mutum ya bata, ka yi ƙoƙarin ka masa kyakkyawar addu'a ya shirya. Kai ma ba dabarar ka ba ne. Shaidan ya fi kowa a cikin mun nan shekaru. Ko akwai wanda yake sa'ansa ne? Ya fi kowa shekaru. Wanda ya fi ka shekaru ko dole zai fi ka experience. Saboda haka ya san hanyoyin da zai zo maka. Idan ba Allah ka koma wa kai ta roƙonsa ba za ka tsira ba. Don haka mai ta roƙon Allah mu tsira. Wasu shaidan ya same su sai da matan makwabta suke zina. A'udhu billah. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya tasdiqaha, yana mai gaskata wannan magana. Wallazina la yad'una ma Allah, su ne waɗanda ba su bautata ma wani tare da Allah, wato ilahan akhar, wani Allah na daban. Kaga kenan shirka ta shiga ko? Sune ba sa yi. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, kuma ba sa kashe wata rai wacce Allah ya haramta ta, illa bil haqqi, sai da haƙƙi. Mun faɗi wannan. Wala yaznun, kuma ba sa zina. Jama'a, zina a barki ce. Ubangiji ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Innahu kana fahisha, ita zina alfasha ce. Innahu kana fahisha wa sa'a sabila, kuma ya munana a ce wannan hanyar ce mutum yake bi, yake biyan bukatarsa. Ta munana. Jama'a, zina tana jawo talauci, tana jawo wato mummunar cikawa, tana dawwamar da mutum a wuta, tana gusar masa da haske da annurinsa, tana jawo fushin Ubangiji, tana kawo dangin da ba su cancanta su zama danginka ba. Duk wannan aibi ne na zina. Shi yasa Allah yana kishi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya fi kowa kishi, shi yasa ya haramta zina. Bai san jininka ya fita ya shiga mahaifar wata mata idan ba halaliyarka ba ce, saboda fahisha ce, labarin ta watsuwa yake, bazuwa yake. Daga an kama mutum daga zina, to shikenan, ƙaninsa ya shiga abun kunya, wansa ya shiga abun kunya, babansa ya shiga abun kunya, uwarsa ta shiga abun kunya, dukkan danginsu sun shiga abun kunya. Ita ma matar haka, fahisha, watsuwa yake, yana ta watsuwa, aibin watsuwa yake, sai ya ɓata wannan iyalin gaba ɗaya. To yau kuma ga yadda zinan ta zo. Lokacin da Allah ya saukar da wala yaznina wala yaqtulna auladahunna bi buhtani, annabi yana karantawa wasu mata da suka zo mu baya. Wata mata tana tambaya tana cewa a tazni hur ya rasulullah, yanzu a ce ya za ta yi zina? Mamaki take, ya za ta yi zina? Mace za ta iya ba da kanta a yi zina? Yanzu mace za ta iya yin wannan? A jahiliya fa malam, a jahiliya babu addini, an samu matar da ta ce in sai ta yi zina za ta ci abinci, to ta kwammace ta fita daga garin Makka ta je daji ta mutu, da ta yi zina gara ta mutu yunwa ya kashe ta.
Amma yanzu da kuɗi ake zina. Mace ta ci ta ƙoshi ta yi zina, mace da aurenta ta je ta yi zina. La haula wala quwwata illa billah. Ta yaya wannan al'umma za ta iya samun zaman lafiya? Ta yaya wannan al'umma za ta samu kwanciyar hankali? Wala yaznun. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama. Ko lokaci yayi? Lokaci ya karato? Na'am. To jama'a, lokacin mu yayi, dole nan za mu ajiye darasin sai haɗuwa ta gaba insha Allahu ma ɗora. Akwai rasuwa da aka yi ta anan Yarima Jalo. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Akwai wata baiwar Allah kuma da take zuwa nan wajen karatunmu nan, ita ma ranar Laraba Allah ya mata rasuwa. Ubangiji Allah ya gafarta mata.
Wannan kuma ya sayi mota ne zai fara aiki.
Muna sa mai martaba marigayi
2,000 a ciki, yace shi ma a sa shi addu'a.
Mai martaba marigayi sarki, Allah Ubangiji ya gafarta mishi, ya haskaka mishi. ‘Yan uwa da suka mutu da iyaye da kakanni, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Marasa lafiya da suke gida ko asibiti, Allah ka ba su sauƙi. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Wannan ƙasa muna addu'a halin da take ciki Allah ya fitar da ita. Ubangiji ya ba mu waɗanda suke jagoranci dama da riƙo da hannayensu ga yadda za a fita a cikin wannan al'amari. Allah ka yassare wannan matsaloli a fita daga cikinsu. Ubangiji, dukkan bayin Allah da suke ciki da waje, da waɗanda suka zo da waɗanda ba su zo ba, suna da buƙatu na alheri, Allah ka biya mu kowa buƙatarsa ta alheri. Sanan wani bawan Allah ya sayi mota za ta fara aiki ko? Yana son a taya shi da addu'a, Allah Ubangiji ya tsare. Ya kawo 2,000 kuma sadaka. Sai dai bai ce ga wanda za a ba mu kuɗin ba. Saboda haka ni dai in ni aka ba mana ba da su sadaka, in kuma dama ba ni aka ba ba to ruwana. Ko ba ka ba su waɗanda aka ba wa kuɗi su suka san yadda za su yi da su. Amma dai ni alhamdulillah, Allah Ubangiji ya karɓi sadaka shi, ya kuma tsare masa, ya kuma sa albarka. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم أنزل الأمن في نيجيريا. اللهم أنزل الأمن في نيجيريا. اللهم أنزل الأمن في نيجيريا يا أرحم الراحمين، يا رحمن الرحيم، يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.